Inda aka samu korafi kan faɗuwa jarabawar da dama daga ɗaliban. Rahoton binciken ya bayyana cewa matsalar ta samu asali ne daga yadda ba a daidaita aiwatar da sabunta rumbun shafin ba da ke da nasaba da sabbin sauye-sauye da aka gabatar a jarabawar ta bana.
A fannin lafiya kuwa, ma'aikatan kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa da ke ci gaba da faruwa ta malaman jinya daga Najeriya na ƙara ta'azzara matsalolin kiwon lafiya a ƙasar nan, inda hakan ke janyo dogon lokacin jira da ƙaruwa a lafiya da kuma hauhawar mace-macen mutane. Wannan gargaɗin ya biyo bayan jawabin da daraktan yankin hukumar lafiya ta duniya WHO a Afirka na riko, Dr. Ihekweazu, ya fitar a yayin bikin ranar masu jinya ta duniya ta shekarar 2025. Ihekweazu ya bayyana cewa kashi 42 cikin 100 jinya Afirka sun nuna niyyar yin ƙaura zuwa wasu ƙasashe. A cewar rahoton hukumar kula da jinya da masu haihuwa ta Birtaniya, daga shekarar 2017 zuwa watan Satumba na shekarar 2024, babu ƙasa da malaman jinya da masu kula da haihuwa 14,815 da aka horar a Najeriya, kuma yanzu haka sun sami izinin yin aiki a ƙasar Birtaniya.
A fannin tsaro kuwa, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana yadda tsaro ya inganta a jihar, inda ya danganta hakan da kin yin sulhu da 'yan bindiga da kafa rundunar tsaro ta al'umma da karuwa wajen tallafa wa hukumomin tsaro. A wata hira da ya yi da tashar talabijin ta Channels a jiya, gwamnan ya bayyana cewa a mukaminsa ya gaji wani yanayi na rashin tsaro mai tsanani wanda ya samo asali daga rikice-rikice da 'yan bindiga da suka daɗe suna addabar jihar sama da shekaru 10. Ya ce gwamnatinsa za ta zuba jari sosai wajen samar da kayan aiki da tallafi, musamman ga rundunar tsaro, wanda abin ya fara nuna tasiri a fannin tabbatar da zaman lafiya a jihar.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta shigar da kara a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda take zargin Farfesa Pat Utomi da yunkurin kafa abin da ya kira da 'yar karamar gwamnati a ƙasar nan. A cikin kunshin karar da ta shigar, DSS na roƙon kotun da ta ayyana wannan yunkuri a matsayin hari ga kundin tsarin mulkin ƙasa. Kamfanin dillancin labaran ƙasa NAN ya rawaito cewa a cikin wannan sabuwar kara, Farfesa Utomi, wanda ya tsaya takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar ADC a shekarar 2007, shine kaɗai ake kara. DSS ta ce shirin kafa 'yar karamar gwamnatin ba wai kawai abin kyama ba ne ga tsarin demokuraɗiyya, har ila yau babbar barazana ce ga kundin tsarin mulki da kuma gwamnatin da aka zaɓa bisa doron demokuraɗiyya da ke kan mulki a yanzu.
Fargaba ta mamaye wasu yankuna jihohin Ogun da Lagos bayan yaduwar jita-jita da ke cewa ana sayar da wata shinkafa mai hadarin gaske a kasuwanni. Wasu mazauna yankunan sun fara aika sakonnin murya ga 'yan uwansu da abokansu, inda suka gargaɗe su da su guji siya ko cin shinkafar, bayan da aka rawaito wata 'yar kasuwa ta nemi taimakon wani ruhin gunki a Ogun bayan sace mata motoci guda biyu ɗauke da buhunan shinkafa da aka shigo da su cikin ƙasar nan. A cikin wani saƙon murya da ya karaɗe dandalin sada zumunta na WhatsApp, an ta ya maɗiɗin cewa wasu jami'an kastam da kuma soja guda ɗaya sun mutu a yankin Badagry na jihar Lagos, yayin da wani sako na daban ya ce sama da mutane 70 su ne suka mutu a cikin 'yan kwanakin nan na baya-baya da suka ci ko sayi shinkafar da ake zargi. Shinkafar ta waje dai da aka shigo da ita daga ƙasar Benin na daga cikin abinci mafi yawan amfani da shi a Najeriya, musamman a tsakanin yara da matasa.
A fannin siyasa kuwa, sabuwar takaddama ta barke a jam'iyyar PDP, inda kwamitin zartarwa na shiyar kudu maso gabas ke barazanar sake duba dangantakarsa da jam'iyyar. A wani taro da suka gudanar jiya a fadar gwamnatin jihar Enugu, kwamitin ya yi barazanar ficewa daga jam'iyyar muddin ba amince shi da naɗin Sunday Udeokoye a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa ba. Yayin da yake karanta sanarwar bayan taron, shugaban jam'iyyar na shiyar Aliyu Odefa ya ce tun kafuwar PDP, shiyar kudu maso gabas ta kasance ginshiki mai ƙarfi da kuma aminci ga jam'iyyar, duk da yadda wasu mambobi da sauran yankunan ke sauya sheka. Kwamitin ya kuma buƙaci kwamitin gudanarwa na ƙasa da ya tabbatar da cewa mataimakin sakataren jam'iyyar na ƙasa ya ci gaba da aiki a matsayin sakatarensa na ƙasa na riko har sai kwamitin amintattun jam'iyyar na ƙasa NEC ya tantance wanda za a naɗa, kamar yadda gwamnonin PDP suka ba da shawara kuma kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya amince da shi.
To ƙarfe 6 har da mintuna 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
Hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano bisa jagorancin Associate Professor Dahiru Salih Muhammad yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a an fara sai da katin ɗaukar jarabawa ta shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha, wato scratch card, a ranar Laraba 30 ga watan Afrilu a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jiha kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta, wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar, wato scratch card, 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a na albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawa na makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ka nemi naka don samun nasara. Za a rufe sai da katin ɗaukar jarabawar, wato scratch card, a ranar 16 ga watan Mayu. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Masana kan ayyuka ya dago.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na, ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Tumadalla mai sauraro, yanzu kuma za mu je yankin kudu maso kudu, inda gwamnatin jihar Oyo ta amince da kashe kuɗi har naira biliyan 4.5 domin tallafa wa waɗanda suka tsira da kuma waɗanda fashewar da ta auku a unguwar Bodija ta shafa a ranar 16 ga watan Janairun 2024. An yanke wannan hukunci ne a zaman majalisar zartaswa ta jihar da aka gudanar a jiya a ɗakin taro na ofishin gwamna. A cewar wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Dotun Olayide ya fitar, ta ce wannan adadi bai hada da samar da naira miliyan 200 da gwamnatin jihar ta riga ta kashe akan masauki, abinci a asibiti da tsaro tun bayan aukuwar lamarin ba. Kwamishinan ya kara da cewa majalisar ta kuma amince da shawarwarin wani kwamiti mai mutum 10 wanda ya ba da shawarar ƙwace filaye guda biyu da ke kusa da titin Adeyi Avenue inda fashewar ta auku domin kare muradan al'umma baki ɗaya.
Yanzu mai sauraro, za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Adhanom ya sanarwa ma'aikatan hukumar a ranar Laraba cewa hukumar za ta rage yawan shugabanninta na gudanarwa da kusan rabi sakamakon yankewar tallafi da Amurka ta yi. A cikin wata gajeriyar wasiƙar imel da ya aiki wa ma'aikatan, Tedros ya bayyana sabon tsarin ƙungiyar gudanarwar hukumar da ke da kwata a birnin Geneva, inda ya ce adadin shugabannin gudanarwar da mutum 11 yanzu ya koma shida. Cikin waɗanda za su bar mukaminsu har da manyan jami'an da suka taka rawa wajen yaƙi da cutar COVID-19 a duniya, da suka haɗa da daraktan ayyukan gaggawa Mike Ryan daga ƙasar Ireland da kuma Bruce Aylward daga ƙasar Canada, wanda ke jagorantar aikin samar da tsarin lafiya ga kowa da kowa. A Balina da Tedros ya shaidawa ƙasashen mambobin hukumar ta WHO cewa hukumar za ta rage ayyukan da ma'aikata saboda yankewar tallafi da Amurka ta yi, wanda ya haifar da gibi da ɗaruruwan miliyoyin daloli a kasafin kuɗin hukumar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar Dattijai ta amince da doka ta biyu wacce take neman kafa hukumar raya shinkafa ta ƙasa domin inganta harkokin shinkafa da daga darajarta da aikin noma a Najeriya. Manufar wannan doka ita ce ta haɗa ayyukan manoma da.
Da masu sarrafa shinkafa da masu niƙa da masu bincike da kuma masu sayarwa domin inganta harkar shinkafa baki ɗaya a ƙasar nan. Idan za a iya tunawa cewa wannan doka wadda Sanata Adamu Aliero na jam'iyyar APC mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya ya gabatar ta fara samun amincewa daga majalisar dattijai ta tara, sannan aka miƙa ta ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2023, amma bai sanya mata hannu ba, wanda hakan ya sa aka sake gabatar da ita a zamanin majalisar ta 10. Sanata Aliero ya ce dokar na da nufin samar da wata kafa da za ta jagoranci cikakken ci gaban ɓangaren shinkafa da kuma tsara masu ruwa da tsaki a harkar domin bunƙasa samar da shinkafa a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke Real Mallorca da ci 2-1 a ranar Laraba a gasar La Liga, inda ta jinkirta murnar lashe kofin ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke dab da samun kambun zama gwarzon gasar. Los Blancos sun rage gibin maki da jagorar teburin gasar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa maki 4 kafin Barcelona ta fafata da Espanyol a wasan da za a buga daga baya a yau, inda nasara za ta ba su damar tabbatar da lashe kambun.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau 15 ga Mayun 1994 aka kafa ƙungiyar NADECO, wadda 'yan gwagwarmayar demokradiyya suka assasa, yawancinsu daga kudancin Najeriya, domin kalubalantar mulkin soji na Janar Sani Abacha. NADECO ta buƙaci murabus ɗin Abacha tare da naɗin Chief Moshood Abiola a matsayin shugaban ƙasa, kasancewar shi ne ya lashe zaɓen ranar 12 ga watan Yunin 1993 da gwamnatin soji ta soke. To baki ɗaya abin da ya sauwaka kenan cikin labaran barka da asubar, sai dai kafin mai sallama ga Binta da tishin kanin su.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da jigilar rukuni na farko na maniyata zuwa ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajjin bana tare da baiwa alhazai tabbacin samun tallafi. An samu tashin hankali a jihohin Ogun da Legas sakamakon zargin ɓullar shinkafa mai haɗari da ta karaɗe gari. Takaddama da ta kunno kai a jam'iyyar PDP ta ƙara tsananta yayin da kwamitin shiyar kudu maso gabas ke tunanin sauya sheka. Daga ƙetare kuwa, hukumar lafiya ta duniya WHO ta rage yawan shugabannin gudanarwarta bayan katsewar tallafi daga ƙasar Amurka.
Abin da dama ta jure hagun ba ta jure ba. Abin da dama ta jure hagun ba ta jure ba, kar maganar kenan wannan rana ta Alhamis. Daga ita sai Juma'a. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
93.1 zangon FM, Arewa Radio.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano da ke.